Damuwa ta kashi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a, yanzu nake son ki sanar min, domin gobe zan gana da Alhaji kamar yadda ya sanar min da cewa duk ranar da Uncle Habib ya iso, washe gari yake son jin ra'ayina a kansa. Koma kwance na limshe idona, ta sauke hannunta saman fuska na. Na kalle ta, ta langabe kai cikin jan hanci. Ki so shi kawai domin bai da aibu ta kowane fuska. Za ki ji daɗin zama da shi domin ban taɓa jin ya aikata mugun aiki ba. Sannan daren yau ki nafilan neman zaɓin Allah, idan shine za ki ji ƙaunarsa a lokaci ɗaya ya naishe ruhinki, idan kuma ba shi ba ne ba za ki ji san baki a ra'ayinsa. Sai ki sanarwa da Alhaji da gaskiyar ruhinki. Amma idan ya ce shi ya zaɓa miki abokin rayuwarki, to ki amince, domin an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau itaciyar rimi ba zai hango shi ba. Na gode, good night. Ok, Allah ya tashi mu lafiya. Amin. Wannan kenan. Kuna son rashin jituwa tabbata tsakaninku da abokiyar zaman ku, kuma son duk abin da ta mallaka ya salwanta ta dawo matsiyaciya kamar ku ko? Kuna son ɗiyarta ta dawoma ba aure? In son samun ku ne ma ta yi abin kunya yadda rayuwarta zai zama abar kyama ga kowa, ta wannan sanadin zuciyar uwarta ta buga ta bar muku dukiyar baki ɗaya. Idan kun samu wannan biyar buƙatar, kuna da burin mallakar zuciyar malamin mijinku ta yadda komai ku ambata masa zai amince jikinsa na rawa. A taƙaice dai ya koma shakka yi muku tijara. Ko ba waɗannan ne buƙatun da ku zo da su ba? Wallahi su ne malam. Ku kira ni Yalwa mai faɗa da cikawa. Haƙiƙa kayi gaskiya Yalwa mai faɗa da cikawa. Hinde ta furta cikin zara ido. Buƙatunku sun biya. Mun gode Yalwa mai faɗa da cikawa. Wata razananniyar dariya ya kece da shi har sai da sai da suka kankame juna saboda razana. Za ku iya zube min 73,000, kowacce kenan ta biya naira 36,500. Za kuma ku zube kuɗin ku fice ta baya idanu a kulle. Ba mu da wannan kuɗaɗen wallahi. Ku ɓace min da gani kafin in mai da fuskokinku mazaunan ku. Kuɗaɗen da suka riƙo suka zube masa ya kalla ya ga 5,000 ba su kai ba. Ya daka musu tsawa suka fice a waje suna bangazar juna. Wata dariya ya kece da ita wadda ya kuma razana su. Suka ƙara tattare zani suka yi ta keta duwatsu sannan suka cimma gonaki. Suka yi ta tsalle wurin haura kunya sannan suka samu damar fitowa hanya suka zube saman gwiwoyinsu suna mai da numfashi. Ƙaran babban mota ya sa suka wuntsula gefe ɗaya kansu ya gwaru da juna. Suka ƙwalla ihu a tare kowacce dafa da goshinta. Suka zuba juna ido cikin jajayen idanu. Haushin karnuka suka juyo sun doso inda suke. Ai kam suka ranta da gudu. Mayafai a hannu karnukan kam suka ce da wa Allah ya haɗa su in ba da su ba. Suka raka su a guje wani rami suka afka ciki, karnukan suka tsallake suka yi gaba suna haushin iska. Fitowa suka cike da galabaita duk sun kukurje. Yaya tun da nake ban taɓa ganin bala'i irin ganin idanuna ba irin na yau. Kai wallahi mun kawo kanmu ga masifa. Dama Hajiya Gudidi sai da ta ce mana kada mu je saboda ita ma ta sha wuya. Amma jin ta samu biyan buƙata na ce mu je, sai ga shi fitin da muka gani ya fi gaban kwatance. Hinde ki taimake ni da ruwa, wallahi maƙoshina kamar ana gobara. Yaya ina zan ga ruwa idan ba fitsari na zan baki sha a maimakon ruwan ba. Hinde tashi mu ƙarasa can garin insha Allah in sha ruwan, wallahi in ba haka ba ina dab da mutuwa. To yaya lallaɓo mu je domin an ce bayan wuya sai daɗi. Wallahi ko kurwa ta ce ta ƙare a duniya sai na addabi rayuwar Huriya tunda ta sanya na ga azabar lahira da ido na biyu. Duk halin galabaitan da suke ciki bai hana Hinde darawa ba. A sakamakon sambatun ganin bayan mama ta ci gaba sambatun ganin bayan mama ta ci gaba da yi har suka iso ɗan ƙaramin garin. Wata tsohuwa ta taimaka musu ta ba su ruwa da kunun kanwa mai ɗumi da ta dama wa jikata da ke wankan jego. Suna gama sha suka kama barci tamkar wanda suka sha maganin barci. Iya waɗannan matsiyatan ne, iya waɗannan fa matsiyata ne, ba komai a tare da su. Da baki zuba musu kayan maye ba ma domin yanzu kin ɗauko mana aikin ciyar da su dole. Abulle zancen ki gaskiya ne, duk ɗauka na 'yan kasuwa ne suka ɓatan hanya. Amma yanzu ba za su ci banza ba. Bari in kira Kulu ta zo mu yi cinikin jinin su. Kin ga mun rage zafin shanye mana kunu da suka yi ko? Wannan shawarar daidai ne, amma kada ki kira mana masifa gida. Abin da yafi kawai mu fita da su waje sai ta zo ta gansu. Domin shigowar ta babban matsala ne musamman ga jariri, domin kin san idanun shi sai ta bawa dodonta in ma bata hada da ni ba, tunda an ce sun fi son masu jego da jarirai. Abulle ko za mu bar kiranta ne don ni ma kada ta riƙe ni, kin san dama da ƙyar na kubce a hannunta ko? Kaka a kira ta domin muna buƙatar kuɗin kashewa, ga kayan kuɗi ya zo ba za mu bar shi ba. Abin da za a yi dai yanzu bari ki gani da sanyin jiki ake barin mu bati. Kulu ce maganin matsalar mu. Tsohuwar na ambatar haka ta fice waje da sauri har tana haɗawa da gudu. Yauwa iya tafi, ni kuma bari in ja su zuwa bakin garka inda za ta fi jin daɗin ganin su ba tare ta hangi Ta hango cikin gidanmu ba, domin da ke zan banta, ba zan bari ko ɗan yatsa na ta gani ba. Gara ke kin tsufa, ko ta ba dodo jininki ba matsala ba ne ba. Tana jan su Hinda da ƙyar take zancen har sai da ta fito da su bakin zaure, sannan ta koma ciki ta kulle ƙofar ɗakin su. Tana tsimayen dawowar kakar ta iya. Wannan kenan. To 'yan sanda tunda suka fahimci baba bai son fitar da kuɗi yayin belin 'ya'yansa, sai suka nuna kotun ƙoli za su kai su, inda har mahaifinsu sai ya yi gidan kaso. Cikin gigita ya soma ba su haƙuri. Ɗagawar da ya zo da shi duk sai ya watsar. Cikinsa na rawa ya fitar da 40,000 ya ba su tare da roƙon su yi masa lamunin 10,000 har zuwa gobe. Domin suna ganin yadda ya ruɗe, suka yanka 50,000 ne belin. Da sanya bakin Auwalu suka amsa bisa sharaɗin idan bai kawo cikon ba za su biyo sawunsa har masallacin da ke limanci su tona asirin halin da yaransa suke ciki. Ba za a kai ga haka ba yaran albarka, da kafafuna zan kawo muku ni. Ni dai ku rufa min asiri kada maganar nan ta fito. Na samu matsala wurin hawa mumbarin babban masallacin Juma'a da azumi. Yi tafiya kawala, asiri ya gama rufuwa tunda dai zaka kawo cikon. Suka fice yana ta zabga musu godiya. Shi dai Awal dariya ce ke cin sa ganin yadda 'yan sandan suka gano lagon baban. Cikin ruwan sanyi suka yagi rabansu. Awal, ka rubuta ba ni babu yaran nan masu kama da 'ya'yan gaba da Fatiha. A'a, ka yi haƙuri dai, ai hannunka bai taɓa riɓewa ka yanke. Wallahi wannan kan na yanke su na watsa a bola, kuma kaka sake ba in ka sake bani haƙuri har kai za ta shafa. Kuke baki Awwal ba bai ci gaba da sababi har sai da suka shiga NAPEP sannan ya shiru yana jan kwata. Suna shiga gida ya tura suka mala ɗakin da ke ajiyar hatsi ya kulle da kwaɗo ya shige ɗakin sa a fusace. Bari uwayen naku su dawo daga gantalin nasu su zo su tafi da ku can. Na bar muku su duk duniya da lahira, don ba zan raini masu kama da dabbobi masu bin jinsin su saboda taɓewa. Wai shin yaushe ne ma su Anas suka balaga ne? Kada kai Awwal saboda har lokacin dariya ne ke cin sa, amma ba halin yi. Dan uwarka ina tambayar kamun shiru. Wallahi baba ban sani ba ni ma. Tashi mu je ka ci min kaniyar su, domin so nake na ga suna shure-shuren mutuwa ko raina zai yi min sanyi. Mutuwa baba? Eh, mutuwa na gaskiya ba kaninta ba. A'a baba, in rai ya ɓaci hankali ke nemo sa. Ba ni da hankalin Awwalu, wallahi ba ni da shi, domin ganin sa a raye babban matsala ce a tafiya na. Maza tashi mu je ka kashe min su kowa ya huta. Ganin baba tamkar baya hayyacin sa sai Awwalu ya so makaranto masa addu'ar samun natsuwar ruhi. Maimaitawa ya so mai sannan ya koma ya zauna yana sakin ajiyar zuciya. Baba, ga shawara, a kai su gidan horo da ke Zaria ko ta Kano a bar su kimanin shekara ɗaya, tunda dai suna son sanya maka hawan jini. Kuma kaga ba wanda ya gansu balle su yi ma sanadin hawa mumbarin babban masallacin Juma'a gabatar da tafsirin azumin bana. Allah ya maka albarka tare da uwarka. Amin baba. Tashi mu je na sanya ku a mota ku tafi. Baba, ai magarba ta kawo jiki. Na sani, a yau nake son su bar min gida. To baba, bari in tafi da su gidana su kwana, sai gobe da sassafe sai mu tafi. A garin Kaduna nake son su bari a yau ɗin nan, don haka in kana son kai albarka to ka tafi da su Kano ko Zaria a yanzun nan. Shikenan baba, yauwa. Baba ya cire kuɗi 10,000 ya miƙa Auwalu. Idan kun isa ka bani shugaba mu yi maganar abin da ake kashewa. To, ya amsa yana mamakin son kuɗi irin na baba. Abin da ake neman kuɗi miliyan 1 shine zai iya? Bari mu je ɗin dai. Kaga da ina da mota da ni zan kai ku tasha. Wallahi ban san me ya hawo kaina ba duk tsawon shekarun nan na kasa mallakan mota ta kaina. Bari Allah ya kai mu gobe in samu ko ta 700,000 ce ko banza na tsira da ita daga kuɗin horera, tunda abin ya iya shege ne. Baba, kada ka haka saboda ka fi kowa sanin cin haƙƙin da ba naka ba. Shawararka na nema Auwalu ko zance na nake yi? Zancen ka ne. To haka ne naka ji da saurare, in zaka iya ka ƙara da gani. Ai haƙuri baba. Haƙuri kaya ne, na bar maka kai ta ɗauka. Girgiza kai Auwalu ya tare da rufawa baba baya. Bayan ya buɗe ɗakin da ya kulle suka mala, abin da ya gani ne ya sa shi ƙwalla ihu yayo baya zai faɗi. Auwalu ya tare shi cikin jan salati. Baba Usman ne ya fito a guje yana tambayar ba'asi. Wannan kenan. Hajiya, yau kwana biyu ban ji kin ce komai ba a game da zuwa gidan su Habib. Me zan je miki bayan da kunnuwan kin ji abin da Malama Juma ta ce? Ko so kike mu je ki ƙara ɗiban albarkar yadda lamarin zai kuma dagulewa? Ni wallahi ban yarda da zancen maƙaryaciyar matar can ba. Kawai borinta ya sanar mata ƙarya ne. Ta ce babu nasara a zuwar mu. Ita ba ƴar bori bace ba, malama ce ta gaskiya mai yin istihara. Dan haka sai ki iya bakin ki. Wallahi sai na zage ta tunda ita ce take yi min baƙin ciki kowa ɗaki ɗaki tunda ita ce take min baƙin cikin komawa ɗaki na, kuma na rantse ni da kaina zan je na bawa Hajiya Inna haƙuri, na san tarin nagartarta.
A take za ta mara min baya, dama ke ce kike zuga ni ina yi mata fitsara. Yanzu zan gyara da zarar na koma. Zainab, kin fita hankalinki ne da yake min tijara duk saboda ɗa namiji? Hajiya, to ki haƙuri, amma wallahi sai na koma ɗaki na ko banza. Zan fi walawa ba mai saka min ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ni Zainab ke tsaya baki sake take faɗa zantukan da suka zo bakinta. To ki saurare ni da kyau, duk kika taka zuwa gidan sa Habib wallahi sai na saba miki fiye da tunaninki. In kuma kin ce ƙarya ne, ga fili ga mai doki na. Kuka Zainab ta fashe da shi cike da tarin nadamar abin da ta aikata wa Habib. Madalla da ganin ki cikin kunci tamkar yadda kika yi sanadin jefa ni ciki. Kin ga kenan zancen masu iya magana ya fito fili inda suka ce idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, gudun wata rana kada ka faɗa ka kasa fitowa kamar da yadda kike ciki yanzu. Aliyu, zan karta maka rashin mutunci. Banda wanda kika karta min har da wani wanda ya rage miki. To ki saurara da kyau ki ji addu'a ta a gare ki, insha Allah kin rabu da ya Habib kenan na har abada tamkar yadda kika raba ni da Khadija. Zan ci ubanka Aliyu. Tana rufe baki ya daura mata mari. Ta zagi zakin sa ya tafi ya kulle ƙofar falon ya zare belt. Ya rufe ta da duka, dama da shirin hakan ya shigo tunda ya ga Hajiya ta fice a gida. Tun Zainab na zagin sa har bakin ta ya mutu. Ta koma haɗa shi da darajar mahaifansa domin yayi haƙuri. Amma ina, Aliyu ya gama fusata. Dukan ta yake kamar wanda ya samu tulin kayan wanki. Sai da ya tabbatar ya mata lillis sannan ya buɗe ƙofar ya fito. Daidai lokacin Hajiya ta dawo tare da mahaifin Zainab. Zuciyar shi tamkar auduga. Ya sai gasar da kawunsa ba tare da ya dubi inda Hajiya ke tsaye ba, tana jifansa da kallon tuhuma. Yauwa Aliyu, to ya zancen a gaban ka domin kai ya kamata ka shige gaba a cikin lamarin. To kawu, ku shiga, barin watsa ruwa in zo. Madalla, Allah ya maka albarka. Amin. Har ya kama hannun kofarsa ya tsinkayi maganar Hajiya. Ka biyo mu, nace ban san iya yi. Juyawa ya ga duk suna tsaye sun zuba masa ido. Gyaɗa kai ya tare da isowa wurin su cike da jarumta na koyaushe, domin shi mutum ne da ba kasafai ake gano rauninsa ba. To Aliyu na tsaye sai kallon yadda suke rafka salati tare da kiran sunan Zainab, amma ya kamar bai san komai ba. Ruwa ya ɗauko a firij ya watsa mata, ta saki ajiyar zuciya tare da tashi zaune. A firgice tana sauke kallonta akan Aliyu ta ce, shege ɗan ƙasan jahannama kawai wanda ba zai gama da uwarsa lafiya ba. Kafin su Hajiya su ankara sai gani Aliyu suka ya rufe Zainab da duka, ihu Hajiya ta kwalla cikin kiran sunansa. Tsayawa yana sauke numfashi cikin mugun fushi. Wallahi ka sake taɓa jikinta sai na tsine maka ka bi duniya tamkar leda uwar gararan ba. Ni kuma da na nuna miki ƙarfin iko na akan ki, domin zan rabu da ke ne rabuwa na har abada, tunda baki san yadda ake furta kalami ba idan rai ya ɓaci. Yaya, shin baka ganin aika aikan da yayi wa Zainab ne da zaka goyi bayan rashin gaskiya? Shin dama tarbiyyar da kika bata kenan na zagin wanda ya girme ta? Yaya, ka duba dukan da ya mata fa, tamkar ya samu maragata, ba wai ka so batun tarbiyya ba. Aliyu, wuce ka tafi inda zaka, na fasa shiga lamarin su yi wa kansu tunda suna da jigon da ya fi ka. Kuma na baka dama duk ranar da Zainab ta sake buɗe baki ta zage ka ko kira maka alkaba'i, kada ka jira komai, ka lallasa ta fiye da wanda kai mata yanzu. Kai ba ma ita ba, kowaye inda yana da alaka da jinina, inda ya tozarta ka to kai masa hukunci tamkar kai ka haife shi, saboda matsayinka na babba a gare su ya wuce wasa. Sakarcin da na aikata kenan a baya uwarka ta zama yadda take mara tunani, sannan ban zarge ta akan tarbiyyar da ta bawa Zainab ba, domin abin da na yi ne ya dawo min, domin kwatankwacin hakan na raina Asiya saboda so wanda na kira shi cuta yanzu. Ina roƙon Allah ya sa daga kan Zainab na gama samun mara tarbiyya. Amin kawo, ina neman afuwa akan abin da ne. Kada ka damu, ai na ce ba zan zarge ka ba, domin hakan da kai ya nuna kai ɗan halaks ne mai kare martaban mahaifinsa. Allah ya maka albarka. Amin. An jima zan shigo gida. Sai ka zo, sannan idan Amira bata cikin ra'ayinka na baka damar ka sanar min da wacce kake so, ni kuma zan shige maka gaba. Godiya nake kawo. Ali na fita Hajiya ta fashe da kuka. Kawo bai kula ta ba, ya samu wuri ya zauna yana zabga Zainab farara wacce shiga hankalinta. Dan sai matsa kwalla take tana jawa Aliyu Allah ya isa a cikin ranta. Saki nawa Habib din yayi miki? Saki uku ne. To na kika taba jin an koma auren saki uku? Dadi, ai na ji malamai sun ce baki saki ɗaya yake komawa saboda muna cikin jahilci. A'a, amma ai maganan malamai ne. To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, a yanzu wannan fatawar ba ta aiki, domin tun a zamanin sahabbai ne ta yi aiki. Su ma da aka ga saki ukun yayi yawa aka soke shi, ya zama duk wanda ya saki matarsa sau uku a lokaci ɗaya to ta saku sakin da ba komawa. Komai kuwa son da yake wa matarsa har sai ya jira ta yi wani auren ta fito sannan yake da damar sake auren ta. Don haka kada na sake jin kin ce za ki koma gidan Habib, tunda ke da uwarki kun yi sanadin kashe auren, sai ki zauna tana kallon ki kuna haɗa kafaɗa, tunda ita ma haka ta yi wa nata auren kafin mai rabawa ta raba.
Ta fake da cewa rasuwa ya alhalin mugun abinta ne ya sanadin ajalinsa. Nan za mu tsaya, sai ku.